Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446. Alhamdulillah, kamar yadda muka faro cikin Suratu Ali Imran, insha Allahu yau za mu tashi aya ta 10. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal lazina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, suka kangare, suka ƙi yin imani, Allah ya ce, lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a, ba za ta taɓa amfana su ba dukiyoyinsu da kuma ‘ya'yansu. Yawan dukiya da yawan ‘ya'ya ba zai amfana musu komi ba a wajen Allah ranar tashi alƙiyama. Shine ma'anar lan tuguni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a. Ula'ika hum waqudun nar. Waɗannan da suka kafirce za su zamo makamashin wuta ranar tashin alƙiyama. Musulmi mumini, dukiyar shi za ta yi mishi amfani, wanda yake musulmi kuma mumini, amfanin da za ta mishi a lahira, ya hidda zakka, ya yi sadaka, ya yi kyauta. Sannan mumini, ‘ya'ya za su yi mishi amfani bayan mutuwar shi, ya tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci, za su yi ta mishi addu'a, wanda wannan addu'a za ta iske shi cikin kabarin shi. Kenan su muminai musulmai da dukiya da ‘ya'ya suna musu amfani a wajen Allah. To shi yasa nan Allah ya ce su kafirai lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Ba za ta amfana musu komi ba, tarin dukiyarsu da ‘ya'yansu ba su amfana musu komi wajen Allah. Hum waqudun nar, za su zamo makamashin wuta ranar tashin alkiyama. Mu je gaba.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada bi ali fir'aun, kamar ɗabi'an mutanen fir'auna. Ɗabi'an mutanen fir'auna, kamar da ku sani, da shi da mutanen shi, wato kafirce ma ayoyin Allah bayan sun gani sun tabbata gaskiya ne. Fir'auna ya tabbata Annabi Musa ma'aiki ne daga Allah, amma ya kafirce da shi da jama'a shi. Allah ya ce to kafirci kamar irin ɗabi'an mutanen Fir'auna, wallazina min qablihim, da kuma waɗanda suka wuce kafin Fir'auna, wanda suka yi kafirci kafin Fir'auna ya zo da nashi kafirci. Allah ya ce kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, ayoyin da muka aiko musu da shi sun ƙaryata. Fa akazahumullahu bi zunubihim, sai Allah subhanahu wata'ala ya kama su saboda yawan zunubansu da yawan sabansu da ƙaryata annabawansu. Wallahu shadidul iqab, lalle Allah subhanahu wata'ala mai tsananin uquba ne ga wanda suka kafirce mishi. Menene?
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka ce ya Muhammad, lillazina kafaru, ga waɗannan da suka kafirce, satugulabuna, da sannu za a yi nasara, za a yi nasara, za a rinjaye ku, za mu yaƙe ku kuma mu yi nasara a kanku, a kakkashe ku a nan duniya, sannan ranar tashin alƙiyama wa tuhsharuna ila jahannam, kuma a tado ku ya zuwa wutar jahannama. Asara biyu, nan duniya an yi rinjaye a kansu, an yi nasara a kansu, sannan ranar tashin alƙiyama Allah ya ce ka gaya musu wa tuhsharuna ila jahannam, za a tado su ya zuwa wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, wa bi'sa tir, bi'sa tir almihadu, da makoma wadda take mummuna ta kafirai, wadda take ta wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu.
Qad kana lakum.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا. فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qad kana lakum, lalle ya kasance a gare ku, ayatun aya. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, ya ce ai ya zamo aya gare ku fi fi'atainil taqata, ga jama'a guda biyu da suka haɗu domin gwabza yaƙi. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, jama'a guda tana yaƙi akan tafarkin Ubangiji, wa ukura kafira, da kuma jama'a guda wadda take ta kafirai, wadda tana yaƙi ne don tabbatar da kafircinta. To da Allah subhanahu wata'ala ya tashi baku nasara, yarawnahum mislaihim ra'ayal ayn, sai suke ganin su kamar sun linka su biyu a ganin ido. Kafirai sun fi musulmai yawa, to amma da Allah ya tashi ba musulmai nasara, sai su kafirai suke ganin kamar musulman nan sun ma linka su biyu. To kaga daman abokin gaba daga inda ya ji tsoron ka shikenan ka gama da shi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah yana ƙarfafawa da nasarar shi ga wanda ya so. Wanda Allah ya so sai ya bashi nasara ya ƙarfafe shi. Inna fi zalika, lalle a cikin haka, la ibratan, akwai izina, li ulil absar, amma ga mutane masu basira. Allah ya ce cikin wannan nasarar da na baku, ga ku ‘yan kaɗan, su kuma dubbai. Yaƙin Badar aya take magana a kan shi, musulmai sun fito ba su da yawa, su kuma kafirai sun hi 1000, su kuma musulmai su 313 a wani ƙauli. Amma sai kafiran Allah ya jefa musu tsoro a cikin zukatan, suke ganin kawai musulmai ma sun linka su biyu, kuma da aka zo suka yi nasara a kansu. To Allah Maɗaukakin sarki yu'ayyidu bi nasarihi man yasha, yana ƙarfafawa da ba da nasarar shi ga wanda ya so. Inna fi zalika, lalle a cikin haka, la ibratan, akwai izina, ma'ana akwai aya. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce li ulil absar, ga ma'abuta basira, mutane masu basira, masu kaifin hankali, masu sanin ya kamata. Allah ka sa mu cikin ulil absar, masu basira. Mu je gaba. Zuyina linnasi
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا. والله عنده حسن المآب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata ma mutane son sha'awoyi, son abubuwa na more rayuwa, na jin daɗi, shine hubbu shahawati minan nisa'i, na daga mata, wal banina, da 'ya'ya, wal qanatiril muqantarati, da kuma dukiya a bar taskacewa, dukiya mutum ya tara, yana da kwanti kwanti cikin banki, yana da su a gida, ya ba da ramce, ya ba da ajiya. Wal qanatiril muqantarati min zahabi wal fiddati, na zinare da azurfa, wanda yanzu su sun zama garanti, sai dai a ɓoye su ba mutane takardar kuɗi. Min zahabi wal fiddati wal kailil musawwama, da kuma dawakai ƙosassu masu kyau na hawa, ma'ana kamar zamani yanzu a ce motoci kala kala. Wal an'am, da kuma dabbobi da raƙumma da shanu da awaki da tumaki da sauransu. Duka abubuwa ne na Allah ya ƙaga ma mutane son waɗannan abubuwan. Wal hars, da kuma amfanin gona, mutum ya zama yana da sito, ya tara abin da mutum 1000 za su ci shi kaɗai, ko mutum miliyan ma shi kaɗai, yana alfahari. Wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya. Allah madaukakin sarki ce dukkanin waɗannan abubuwan dukkaninsu jin daɗi ne na rayuwar duniya. Allah yana nuna mana wurin shi ba komi ba ne. Kai da aka ba ba an fi son ka ba ne, kai da ba a ba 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 kuma Allah bai ƙaunar ka ba ne. To menene yafi a wajen Allah, tunda Allah ya lissafa waɗannan ya ce ya sanya muku son su?
Amma Allah yana so ya nuna mana, ko ya nuna mana, ba komi ba ne, ba komi ba ne waɗannan a tara hubbu shahawati minan nisa'i, mata da 'ya'ya, wal banina wal qanatil muqantarati, da dukiya a taskacewa, wal kayl musawwamati, da abubuwan hawa, wal an'ami, da dabbobi da yawa cikin daji ana ta kiwo, duk naka ne. Wal hars, ka tara sito sito, mangaza mangaza na kayan abinci, da rumbuna na haci da na damma, kana alfahari. Allah ya ce waɗannan ‘yan rayuwa ce ‘yar kaɗan. Wallahu indahu husnul ma'ab, a wajen Allah ne ke da kyakkyawan makoma, ke da wani sakamako wanda ya yi wannan. To menene, Alaramma, menene?
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Abin da ya fi Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ba ku labari ga abin da ya fi alkhairi daga waɗannan abubuwan da na lissafa na more rayuwar duniya, wanda dukkaninku kuna son su. Allah ya ce na sanya muku son su, wanda wajen son su da neman su ma yakan hana mutum ya tsaya ya bautata ma Allah, ya samu sakamako ko ya samu yanda zai samu aljanna, alhali waɗannan abubuwan tarawa ne zai bar su. Allah ya ce to unabbi'ukum, in ba ku labari, bi khairin min zalikum, da abubuwan da suka fi alkhairi daga wancan tara dukiya da mata da 'ya'ya da raƙumma da shanu da awaki da tumaki da kuɗaɗe. Allah ya ce to ga abin da ya yi. Lillazina taqaw, ga wanda ya taƙawa ya imani, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu su masu taƙawa, jannatun, akwai aljannoni, tajri min tahtiha al-anhar, tana gudana a ƙalƙashin cikin gidan aljanna ƙoramu. Kowane ɗan aljanna a cikin gidan shi na aljanna yana da ƙoramu guda uku. Akwai ƙorama ta giya. Wannan giya ba irin ta nan duniya mai wari ba, wadda in mutum ya sha ya bugu ita yana maye. A'a, giya ta aljanna giya ce tsarkakakka wadda Allah ya halicce ta da kun fayakun. Tajri min tahtiha al-anhar, a ƙarƙashin ta akwai ƙoramu, ƙorama ta zuma, wanda zuma ba irin ta nan duniya ba wadda kashin ƙwari ne. A'a, zuma ce tsarkakakka tatatta wadda Allah ya halicce ta da kun fayakun. Sannan akwai ƙorama ta madara. Madara kuma ba irin wadda aka tatso daga jikin saniya ba, a'a, madara ce tsarkakakka tatatta wadda Allah ya halicce ta da kun fayakun. Sannan akwai ƙorama ta ruwa, ruwa kuma tatacce, ba irin wanda mutane nan duniya suke tacewa suna sa cikin leda. A'a, wancan Allah ne ya tace da kanshi. To kowane ɗan aljanna a gidan shi yana da waɗannan ƙoramu waɗanda ba su ƙarewa sama da shekara miliyan, har abada nashi ne. Yanzu in kana son madara sai ka sayi ta da tsada, in kana son zuma ta ƙwarai ka sayi da tsada, in kana son giya ta ƙwarai ka sayi da tsada. To a lahira Allah ya tanadar ma kowane ɗan aljanna, in ji Allah, wato waɗannan ƙoramu guda huɗu, tajri min tahtihal anharu. Allah ya ce khalidina fiha, kuma 'yan aljanna za su zama madawwama a ciki har abada, har abada. Babu cewa a yanzu an tsufa ko an daɗe ko a'a, babu tsufa, ba mutuwa, babu gajiya a cikin aljanna. Shi yasa Allah ya ce duk waɗannan jin daɗin rayuwar duniya da motoci da gidaje da mata da 'ya'ya da raƙumma da shanu da kuke ganin abin alfahari kun tara, kuna ta kai ka wajen nemo su, wannan ya fi su. Wannan gidan aljanna, wa azwajin mutahhara, kuma akwai mata tsarkakakku a cikin aljanna, ba irin mata na nan duniya wanda suna jinin biki, suna jinin haila. Su na 'yan aljanna, matan aljanna ba sa jini, ba su biki, ba su haila, ba su haihuwa, ba su ɗauka ciki. 'Yan mata ne kuma kullum budurwai ne su 'yan matan aljanna. 'Yan matan aljanna kullum budurwai ne, ba su tsufa. Bare ka ce a yanzu shikenan ta tsufa. A 'yan matan aljanna kullum budurwai ne, kuma za a baka da yawa. Kaga duk wanda ya rayu a duniya yayi aiki bai yi aikin da zai kai shi aljanna ba, yayi asara. Wani sai a bashi sama da 1000 mutum guda, kowa gwalgwadon aikin shi. Matan aljanna ba su da adadi, ba a cewa kowa bakin shi mata huɗu ko bakin shi uku ko kaza. A'a, a aljanna wani yana da 100, wani yana da 1000, wani yana da kowa, wani yana da dubu kaza ma.
Kowa gwalgwadon yawan aikin shi da yawan ibadar shi da kyakkyawan aikin shi, gwalgwadon irin sakamakon da za a mishi a cikin aljanna, gwalgwadon kusanta shi da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna, ita ce aljanna firdausi madaukakiya. Wa ridwanin min Allah, da kuma yarda daga Allah. Bayan waɗannan ni'imomi, ita kuma wannan yarda Allah wata irin wato kwanciyar hankali da kwanciyar rai mai daɗi da mutum zai samu, kamar yadda ake yin bayani, wato shine yarda daga Allah. Wallahu basirun bil ibad, kuma Allah subhanahu wata'ala basirun mai gani ne bil ibadi ga bayin shi, yana kula da kowa da abin da yake aikata, kuma kowa zai sakanya mishi. Mu ƙara gaba mu ida. Allazina yaquluna rabbana innana amanna.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ai masu taƙawa, ai nan Allah da ya bada labarin abubuwan more rayuwa ya ce in baku labarin abin da ya fi su, ya fi alkhairi da dukiya da mata da 'ya'ya da kuɗi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo magana aljanna, ya ce amma ga masu taƙawa, lillazina taqaw, ga waɗanda suka yi taƙawa. To har yanzu wannan ayar ta gaba Allah yana magana ga kuma lillazina taqaw ɗin nan ne, ai waɗanda suka yi taƙawa. Allah ya ce allazina su ne waɗanda su masu taƙawan ne Allah yake ƙara nuna kamanninsu. Allazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangiji, innana amanna, lalle mu mun yi imani, mun yarda da duk abin da ka faɗa, mun yarda da lahiran nan da aljanna ta fi yawan wannan dukiya da ake ta ƙoƙarin tarawa. Don haka wanda abin birgewa ga wajen mutum mai imani mai hankali, mutumin da ya riko da addini ya kama ibada, ba mutumin da ya tara abin duniya ba. A'a, wannan iska ne. Kana iya tara abin ne ka mutu ka bar shi. In ka yi kyakkyawan aiki ka tai aljanna, in kuma ka ɓata lokaci wajen tarawa, ka kasa samun lokacin ibada, to yanzu sai ka ga sakamakon ƙin yin ibada da kuma mai da hankali ga tarawa. Tarin ya zama na banza kenan in tarin bai kai mutum aljanna ba. To Allah ya ce masu takawa allazina su ne waɗanda ya ƙuluna suke cewa rabbana, ya Ubangiji, innana amanna, lalle mu mun imani, faghfir lana zunubana, ya Allah muna roƙonka ka yafe mana zunubanmu, wa qina azaban nar, Allah ka kare mu daga azaba ta wuta. Sai mi?
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Har yanzu siffa ce ta allazina taqaw, waɗanda suka yi taƙawa. Su ne Allah yake bayyana siffofinsu. Allah ya ce masu taƙawa na farko as-sabirina, su ne masu haƙuri. Alama haƙuri ga mutum tana nuna cewa mai imani ne, rishin haƙuri kuma yana nuna rishin imani. To Allah ya ce masu taƙawa za ka samu masu haƙuri, as-sabirin was-sadiqina. Sannan kuma masu taƙawa Allah ya ce su ne masu gaskiya. Rishin gaskiya yana nuna rishin imani ga mutum. Mai imani in zai yi magana zai faɗi gaskiya, duk abin da zai yi zai yi gaskiya, in zai yi aiki zai yi gaskiya. As-sabirina was-sadiqina su ne masu gaskiya, wal qanitina kuma masu ƙasƙantar da kansu ga Allah, suna bautata mishi, suna neman yardar shi. Sannan masu taƙawa su ne wal munfiqina, wanda ba su da rowa, suna ciyar da abin da ke gare su gwalgwado, abin da suka wadatu da shi suna ciyar da mutane. Wal mustaghfirina bil ashar, sannan su ne waɗanda suke bayan ƙoƙarin ibada da kiyaye dokoki kuma suna ƙoƙarin yin istighfari a lokacin asuba. Wal mustaghfirina bil ashar, wato masu neman gafara ne da sassafe, da sassafe za su fara neman gafara wajen Ubangiji har zuwa kuma lokacin da rana ta faɗi. Kenan suna yawaita istighfari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu dakata a nan, Allah ya taimake mu insha Allahu, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.